Ce Kur'ani ya fahimci kalmar abu uku a kaikaici. Wurin kayi magana akan Sura na 5 aya na 116 na Kur'ani da yake cewa ka gaya wa mahaifiyanka akan za a ɗauki abu biyu mu a matsayin Allah bayan Allah. Ayan ba wai yana ƙarfafa hujja akan Allah uku ba ne, kamar yadda kace cewa an samu Allah uku a gurin. To in ma ayan da ya magana akan kuna cewa Allah uku ne, kamar a Sura na 4 aya na 171 na Kur'ani da kuma a cikin Sura na 5, bai taɓa cewa wai ga Allah uku ba. Shi sa ma malamai kamar su Ibn Taymiyyah sun yi bayani akan koyan da kuke faɗi akan ɗa, uba da kuma ruhi mai tsarki. Amma wasu malaman sun saba a bayanansu kuma ba bambancin da zai haifar. To kalma na salasa a Kur'ani yana nufin uku, bai ba da wani bambanci a tsakanin uku wai akwai wani uku na abu daban ba, kamar kai yanda kake faɗi. Bai taɓa cewa wai Maryam ɓangare ne na abu uku. Kur'ani bai faɗi haka ba, kaga kai ƙarya ma Kur'ani. Kuma a nan cewa aka yi Ruh na Allahu subhanahu wa ta'ala.
The ruh.
To da ya kamata kafin ka fara binciken ka karanci yadda ake sarrafa kalmomin Larabci.
إضافة وناقة الله.
Kaga naqatullah na nufin raƙumin Allah. To in kai ne a nan wani fassara da ka yi? Zan taimake ka, amma zan taimake ka. Idafa yana nufin, ba zan zurfafa bayani ba, amma kuma idafa idan kana karanta Larabci daga tushensa, to akwai dokoki na karanta yare da kuma fassarar yaren Larabci. Saboda haka kai ka zo kana ɓata mun lokaci ne kawai. Ka ce kai shekara 20 kana bincike amma baka san tushen Larabci ba, shine har kake cewa wai Musulunci ya yi kuskuren fahimtar Jesus, wai saboda an ce shi kalimatullah ne. To abin da ya sa Kur'ani ya kira shi kalman Allah, saboda Allah ya ce kasance kuma ya kasance, shi yasa. Kuma wani gaba ne ma na jaddadawa domin ya zama hujja akan ku Kiristoci, saboda hakikanin kalman. To dama wanda ba su yarda da addini ba, su ba su wani bayani akan komai. To yanzu zan iya cewa wannan mutumin ya saka addinin Kiristanci a ƙasan tirela, wato kamar ya saka ta a ƙasan mota bus. Na masa tambaya huɗu, ko da tambaya ƙwaya ɗaya gagara amsa mu. Ba ɗaya daga cikin tambayoyin da ka iya amsawa. A sauran minti 4. Na ce mishi ina Allah uku abu ɗaya yake shekaru 300 baya? To da hakan gaskiya ne na asali kuma na rubuce a takardansu, to ta yaya a cikin tsohon alkawarinsu da ya shekara 4000 na yaren Hebrew ba a samu wani daga cikinsu da yake faɗin hakan ba? Kuma inda shi ne tushen rubutun ma sabon alkawarinku, to da ta yaya za a shafe shekaru har 300, shekaru a jere har 300? A shekarun bayan babu wani fada na coci da yadda da Allah ukun abu ɗaya na fahimtar Nicene. To me yasa kuke yunkurin kauce ma gaskiya kuke ɗaukan hanyar ku na daban? Wannan wata fahimta ne kawai wanda shugabanku na fada-fada suka ƙirƙiro ta kuma suke ƙoƙarin jaddadar da ita. Kuna ƙoƙarin ɗauka ku cusa ta a cikin sabon alkawari, ku ne kuke cusa ta a cikin sabon alkawari. Kuma yin hakan da kuke yi abun kunya ne da kuke wakiltan Kiristoci a ta wannan fannin. To dai yau ka gagara kare Kiristanci. Da ka ɗauko James White ko zai dinga ɗan taya ka. Da gaske nake, da ka san za ta yi zafi haka da ka zo da wani na taya ka, saboda ba wai ka zuba bayani ba, ka gaya ma duniya inda ka ciro bayananka kuma ka kawo hujjojin da za su kare su. To me ya faru a yau kenan? Shekara 20 kana sukan Musulunci, a wa'innan shekaru 20 da kake sukan Musulunci, ka yi ta tambaya akan abubuwan da ba koyarwar Musulunci ba ne, kuma duk hujjojin da ka kawo an kore su a cikin mintuna 4 kacal. Ka gagara tinkaran wa'innan tambayoyin. Na yi maka guda huɗu. Na yi maka tambayoyi guda huɗu, ni kuma na yi maka ƙoƙari a kyauta na amsa duka tambayoyinka da ka yi, amma ka gagara amsa ko ɗaya. To ta yaya za ka yi haka? Na kalubalance ka. To yanzu me hakan? Da gaske nake. To akwai dalili guda ɗaya da zai sa an ba ma Kiristocin da suke nan haƙuri. Me yasa wannan mutumin yana kushe ma addinin Islam, yana sukan Musulunci, yana faɗan ƙarairayi a kanta? Muna da tarihinsa, shi ba wani Kirista ne na asali ba. Kur'ani ya ce laisa sawa'a. Ya ce Kiristoci ba dukansu dai ɗaya ba. Da da James White muke karawa da sai na ba shi daraja sosai. Haka da William Lane Craig ne sai na daraja shi. Da wasu makamantansu da sai na dinga daraja su a nan gurin. Amma in dai wannan ne, a'a, a'a, a'a. Na ce a'a, a'a, a'a. Kai ko a Bible ni zan iya koyar da kai littafin Bible. A don Allah kar ka sauka daga darasin da ake kai. To ba damuwa. To na san ina da minti 1.5, amma ina mamaki ga har na gama da shi. Wai na ce ko in bashi sauran kyautar lokuta na ne? Na baka sauran lokuta na kyauta saboda Musulunci. Minti 1.5 kyauta daga ni da nake wakiltar musulmai. Zo ka ci gaba da ɗaurawa. A David Wood, kana da mintuna 8 da zaka yi, zaka iya farawa na ga. To ai yanzu ya dawo minti 9.5 kenan, tunda ya ban kyautar minti 1 zan iya farawa. Na gode, na gode da kyautar mintuna da kamun, na ji daɗi. To yanzu zan fara ne da tambayoyi huɗu da kai.
Na riga na bibiye su sosai, ba zan ma wani ɓata lokaci ba a yanzu, bari mu zagaya cikinsu. Tambayanka na farko, me yasa ba faɗi Allah uku a abu ɗaya ba a cikin Tsohon Alkawari? To amma na ce ma akwai gurin haruffa da za ka ga yana nuna cewa bayanin da ake ba akan na abu ɗaya ba ne, akan akwai abubuwa a cikin jimlan. Ya fi nuna zahiri akan yadda musulmai suka yarda da abu ɗaya kawai. Amma a littafin Isaiah Sura na 48 aya na 16, a inda Yahuwe yake magana, ya ce Yahuwe ya turo shi ne da kuma ruhi na Yahuwe a wannan bayanin. To ya za ka yi ka fassara haka saboda a gane fassaran sosai? Na san da cewa ba ya faɗi kai tsaye ba, amma a zahiri yadda muka fassara haka ne yake nufi. Kuma kai ba za ka zo ka ce ba za ka ce wai Tsohon Alkawari ya saba ma koyarwan Allah uku a abu ɗaya ba. Samsam, ku bani minti ɗaya. Haka kuma a ayoyi na gotu akwai ayoyi da dama da suke nuna jimla alamtaka, dole mu fassara su a haka. In kuma kai baka yadda ba, mu dai mun fahimci cewa Tsohon Alkawari na nuna abu uku ne a ɗaya a ilimin fahimta. Haka kuma yake a cikin go to passage a Shema, wanda an yi bayanin a cikin Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari ma, wato ayoyin da ake kira go to verse. Ka duba go to verse, yana bayanin tabbatar da allantaka ɗaya. Kasancewa Shema yana cewa
Shema Yisrael, Yahweh Eloheinu, Yahweh Echad.
To amma dole sai mun sa kalma saboda kalmomin ya bada ma'ana. Abin da ake faɗi a gurin cewa ya ku ‘'ya'yan Isra'il, wato Allah kenan,
Yahweh Eloheinu,
yana nufin Ubangijinmu,
Yahweh
yana nufin Allah ɗaya ne. Abin da ayan ya faɗi, ya ce ya ku ‘'ya'yan Isra'il,
Yahweh Eloheinu, Yahweh.
Guda ɗaya ne. Abin da ayan ya faɗi, kaga ya kira Allah su uku amma sai ya ce guda ɗaya ne. To wannan bayanin da na yi, Yahudawa ne suka yi fassara na littafin Attaura. Kuma shi ne fassaran da ya bi daɗi saboda fassara ne na Shema da kanshi. Fassaran yana cewa ya ku ‘'ya'yan Isra'il,
Yahweh Eloheinu, Yahweh.
Allah ɗaya ne, abu uku ne suka ba da ɗaya. To ta yaya sunan ukun zai dawo ɗaya? Sai dai ta hanyar kawai wanda suka yi imani da nufi na Ruhi Mai Tsarki da kuma idanu wanda aka buɗe masa. To, bari mu je, a nan za ku ce an yi magana abu ɗaya. Amma in ka lura abin da ake bayani abu ne da ya haɗu kaman guda uku a cikin wannan bayani na go to passage. Amma musulmai da suke duniya sun ce hakan bai kama da abu uku a ɗaya ba, kuma su sukan fassara shi ne a fasali ne wai suna ne kawai aka jera guda uku, ba kira ne na Allah guda ɗaya a abu uku ba. To in dai haka ne iya fassaran ku, to kuna buƙatar abin da ya fi haka ma'ana. To ayoyin Tsohon Alkawari in ka nutsu ma za ka ga suna nufin abu uku ne. To kukan yi tambaya wai me yasa Allah bai fito a fili ya ce abu uku ne shi a ɗaya ba? To ina tunani saboda ya yi kama da lokacin da Annabi Musa yake zuwa, sai Allah ya ce masa akan Ibrahim, Isaac da Jacob sun sanni amma ba su sanni a Yahweh ba. To kaga ba yana magana akan suna ba ne, yana magana akan halin Allah ne. Kaga Allah yana kawo wani alkawari kenan. Allah yana kawo alkawari a ‘'ya'yan Banu Isra'il ta Musa. To sai ya ce yana daɗa bayyanar da kansa fiye da yadda ya bayyanar wa Ibrahim, Isaac da Jacob. To ka yi tunani, to na san Muhammad Hijab zai ce yanzu me yasa tun da ba a san haka ba, me yasa ilimin bai zama ɗaya ba? Kuma na san musulmai da Kirista sun san Allah in yana aiko wahayi yana ƙara wasu abubuwa na fahimta. To yanzu ya kawo sabon alkawari wanda da akan ce tsohon alkawari amma yanzu sabo ne, yana bayar da sabon alkawari. Ya ce sabon alkawari da zan muku kuma zan daɗa bayyana kaina a gare ku. To, dangane da bayanin tsohon alkawari me Allah yake yi in ya kawo sabon alkawari, to shine Allah yana daɗa bayyana kansa wa mutane. To kana tambaya me yasa a tsohon alkawari ba a yi bayanin Allah uku a abu ɗaya ya fito a fili ba? To a tsohon alkawari Jeremiah aya na 31 an ce sabon alkawari na zuwa, an alkawarta an ce nan gaba babban yana zuwa, babban alkawari yana zuwa.
To kana tunanin Allah ba zai ƙara wani ilimi a cikin sabon alkawari ba da zai kawo wa mutanen duniya? Ni na amince. To waye ya zo da sabon alkawarin? To shine Jesus. Jesus ne ya shigo a wannan duniyan. Haka kuma an turo Ruhi Mai Tsarki, inda muka fahimci rayuwan Allah cikin zurfi, kuma hakan ya haɗu da nufi na Allah domin a samu a ceci mutane.
A sauran ka minti 4.
Kana cewa me yasa ba faɗa a bayyane ba? To haka aikin Allah yake, shi yana tafiya ne mataki-mataki, yana kuma ƙara wani ilimi, tun ma ba in yana ba da sabon alkawari ba. Muhammad Hijab ya yi tambaya akan me yasa fada-fadan cocin da na ƙarni na biyu da sauransu ba su ba da bayani akan yadda Allah yake a wannan ƙarnin da muka zo muna bayanin ba. To ka gane a littafin Bible na da za ka gansu kowanne daban-daban ne, ba wai an haɗa su ne a guri ɗaya ba kamar yadda suke a yanzu ba. A ƙarni na farko a ɗaiɗai suke zagawa, amma a ƙarni na biyu sai aka ɗan fara hahaɗa su ana tattarawa. Amma kuma ka sani a cikin Kiristoci akwai manoma, akwai masu kamun kifi da sauransu. Babu wani aji da ake zaunar da mutane a dinga koyar da su abubuwa kamar yadda aka samu ci gaba yanzu. Kuma ka sani a can ƙarnin farko Kiristanci ana haramta shi, ba a ma samu a ba da dama a haɗu har a ce za a yi bayani akan Kiristanci saboda tsangwama, bare har a samu tattaunawa kamar yadda muke yi yanzu. Lokacin da suka samu zarafin haɗuwa su haɗu su zama babban ƙungiya shine a ƙarni na huɗu, shine abin da sun yi, kuma an samu nasara sosai da sauri. To yanzu damuwan shine menene aka saukar ma Kiristoci na gaskiya? Sun samu wahayi akan Uba, akan Ɗa, akan Ruhi. Wannan shine alkawarin da aka ba su. Na farko shine suna buƙatar ilimi daga Jesus, da ilimin su san cewa wane ne Ruhi, wane ne Jesus. To ta yaya za mu gane haƙiƙanin Allah daga wannan bayanin? To, aiki ne mai wahala matuƙa masu sauraro na, mai wahala sosai ma. To samun yadda za su yi fassara ya ɗauki lokaci, saboda a wancan lokaci ba su da isasshen ilimin da za su yi bayanin rabe-raben Allah har su ce uku ne a abu ɗaya. Ba su san wani yare za su yi amfani da shi ba, sai dai kawai sun yi ta ƙoƙarin su. To amma daga baya fassaran ya fito fili. To daga nan an samu cewa Baba Allah, Ɗa Allah, Ruhi Allah, haka a tsohon alkawari. To ko duk fastocin da sun yi kuskure ba su faɗi haka ba, ba zai canja koyarwan Kirista ba. To kai ma ka yi tunani in na ce yanzu za mu dinga bayani akan farko yadda aka samo asali na Kur'ani, har mu ce ga Sunni, ga Shiya, ga ma wasu group da sun fito na 'yan ta'adda daga cikinsu. To, kaga in za a fassara Musulunci ya kamata a yi amfani da littafin Musulunci ne, to haka Kiristanci ma a yi amfani da littafin Kirista. Tambaya ta uku, ka ce waye ya ce ɗa da uba da ruhi duka ƙarfin ikon mulkin su ɗaya ne? To wani ɓangare ne na Allah nake so ka gaya mun baka gane ba? To, na san in na ce Ruhi Mai Tsarki shine Allah, zaka ce to shine yafi kowa kenan a cikinsu. Kuma zaka ce to ya zo daidai kenan da baban kenan koya, kuma zaka ce me yasa malaman da ba su faɗa ba?
Sauran ka minti 1.
Su ce shine Allah. To idan na ce Ruhi Mai Tsarki a matsayina Ubangiji, to na san zaka ce to yaya dangantakan da yake tsakanin sauran allolin da kuma abun da yake faruwa da yanda ake gudanar da mulki? To duka hakan sai an duba a cikin littafi sai a tantance. Ka ce to ya taya za mu daidaita saɓanin da yake cikin allantaka uku? To ni ban gane me kake nufin saɓani ba, ni dai na san cewa ba za a ce abu ƙarya ne a ce kuma gaskiya ne a lokaci guda ba. Kirista baya ce Allah ɗaya ne kuma ya ce uku ne a lokaci guda, ban taɓa ganin Kiristan da ya faɗi haka ba. Sai dai a ce Allah ɗaya ne a yanayi na rayuwar gudanarwa, amma a siffa uku ne. In ka ce haka ne, Musulmai ma sun ce Allah ɗaya ne, amma ka lura da karantarwan yakan fi haka. Wato ɗaya ne a kasantuwansa, amma a gurin gudanarwan wasu harkoki za ka gane ya fi ɗaya saboda an ce haƙurinsa ya zarce ficin shi. Kaga yana da hali na ɗan adam kenan.
Dr. David, lokacin ka ya ƙure.
So